الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau littafi ɗaya za mu karanta, Alfitnatu bainas sahaba. Ba ana so mu yi tsallaken karatun. Jiya akwai wasu abubuwa da muka yi wadda ba zan samu lokaci sosai dan dudduba karatukan naku ba. Sai na ce za mu karanta littafi ɗaya maimakon a ce ba a yi ba. Insha Allah, eh. Amin, amin, amin. Za mu tashi halaka ta 13, shafi na 44 daga can ƙasa wajen jar tauraruwan nan. Haka ne ya jama'a? Sai malai yake cewa wa fil hadisi alladhi rawahu al-imam Ahmad, ya zo cikin hadisin da al-Imam Ahmad ya ruwaito fi musnadihi, cikin Musnad ɗinsa, wa Abu Dawud da Abu Dawud fi sunanihi, cikin sunan ɗinsa, wa Ibn Majah da Ibn Majah fi sunan, shi ma cikin sunan ɗinsa, wal Hakim da al Hakim fil Mustadrak, cikin littafinsa al Mustadrak, wa sahahu, shi al Hakim ɗin ya sai hantar da hadisin ala shartin shaykhain, kan sharaɗin Bukhari da Muslim. Wa aqarrahu az-Zahabi wal Albani, Az-Zahabi da Al-Albani sun tabbatar da abin da shi Al-Hakim ya faɗa na cewa hadisin sahihi ne. Min hadisi Abi Musa al-Ash'ari, daga hadisin Abi Musa al-Ash'ari, anna al-Habiba, lalle masoyi, annabiya badal kenan ko, sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, qal, ya ce, inna bayna yaday sa'ati fitanan, lalle a gaban tashin alkiyama, kafin tashin alkiyaman, dab da shi akwai wasu fitintunu, ka kaita illayl, kamar yankin dare, almuzlim, mai duhu, yusbihu rajulu fiha mu'minan, mutum zai waye gari cikin waɗannan fitintunu yana matsayin mumini, wa yumsi kafiran, kuma ya zama ya wuni a matsayin kafiri. Ma'ana ba zai wayi gari yana mumini kuma ya sake ci gaba har yammaci a matsayin mumini ba, sai ya canja. Wa yumsi mu'minan, zai iya zama da yamma da maraice a same shi a matsayin mumini, wa yusbihu kafiran, kuma ya wayi gari a matsayin kafiri. Mun karanta fassarar wannan da shi malam yayi a baya. Alqa'idu fiha, wanda yake zaune cikin wannan fitinar, wato ma'ana wanda bai motsa ya cuccusa kansa ba, ya tafi yana tafi a sauƙaƙe a ciki, ai fi hadhihi alfitan, cikin wannan fitinoni, khairun, shi yafi alheri, min alqa'im, fiye da wanda yake tsaye a ciki. Wal qa'im fiha, kuma wanda yake tsaye a cikin fitintunin, khairun min al mashi, yafi wanda yake tafiya a ciki. Wal mashi, wanda yake tafiya fiha ciki, khairun min as-sa'i, yafi wanda yake sauri a ciki. Fakassiru qisiyakum, saboda haka kakkarya bakankunanku, wa qatti'u autarakum, kuma ku tsintsinka tsarkiyoyinku da suke jikin bakar wanda ake makala kibiyar a jiki. Wadribu suyufakum bil hijara, ku sassari duwatsu da takubbanku, ma'ana ku dakushe su. Fa in dukhila ala ahadikum, idan har aka shiga wajen wani daga cikin ku, saboda fitintunin za su zama kenan musulmai yasu yasu kenan, falyakun ka khairi ibnai adam, to ya kasance kamar wato wanda ya fi alkhairin nan ‘ya'ya biyu cikin ‘ya'ya biyu nan na annabi Adam. Ai allazi qutila, shine wanda aka kashe. Ai shi bai ce zai rama abin da ɗan uwan nasa zai masa. Ya zira mar ido ya ce masa zan kashe ka. Ko? Sai ya ce me? Yawa, litaktulani fa ma ana. Yawa, in kai ka saki hannunka akan za ka kashe ni, to ni ba kashe ka zan yi ba. Ko zan barka ka zo ka yi ikirari na alƙiyama da zanubin ka da zunubin kashe ni da kai. To mutum ya zama haka. Wa fil hadith alladhi rawahu al-Bukhari, cikin hadisin kuma da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, min hadisi Ummi Salama radiyallahu anha, daga hadisin Ummu Salama Allah ya daidaita, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kalmar zauj ana amfani da shi lil muzakkar wal muannas. Matar manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Qalat, tace, istaiqadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam laylatan fazi'an.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka cikin wani dare a firgice. Sai bala ya kawo wata magana, yace ya'ani istaiqaza laylatan min layaliha fazi'an, ko ma'ana ya farka a cikin wani dare daga cikin irin dare ranta, lokacin yana gidanta kenan, a firgice. Wa huwa yaqul, kuma yana cewa subhanallah. Wannan kalmar ana amfani da ita litta'ajjub. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Subhana maf'ulun mutlaq ne, ma'ana usabbihu subhanallah. Madha unzila al-laila, me aka saukar ne da daddaren nan, min alfitan, na fitintunu. Wa madha futiha min al-khaza'in, me aka buɗe na taskoki. Aiki zo sawahibati al-hujar, ku tashi ma'abuta waɗancan ɗakunan, ma'ana tashi sauran matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ay man yuqizu zawjati annabi sallallahu alaihi wasallam at-tahirat, ana wanda ana gaya waɗanda za su tayar da su matan annabi sallallahu alaihi wasallam, likai yusallin, dan su yi sallah. Kun ga kenan ashe idan an shiga cikin firgici sallah ake komawa a yi, mafitar kenan. Wannan ce mafita, mutum ya je ya gana tsakaninsa da ubangijinsa, sai ya gaya wa Allah bukatunsa, ya roƙi Allah ya yi masa masifin da ya shiga ciki. Farubba kasiyatin, kalmar rubba tana nuna yawa ko ƙaranci. Farubba kasiyatin, za a iya samun wata mace wacce take kasiya, tana cikin tufafi, fi duniya, a duniya, ariyatin fil akhirah, amma a lahira kuma tsirara. Ko da yawa za a samu mace a duniya cikin sutura, a lahira kuma tsirara. Ko kuma akan iya samun mace a duniya cikin sutura, a lahira kuma tsirara. Annabi sassan ya faɗi wannan kalmar. Sai ya ce isai qazan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi malam kenan mai littafi. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya farka, wa huwa yaqul, kuma yana cewa subhanallah, madha unzila al-laila, ya aka saukar ne cikin daren nan, min alfitan, na fitintunu. Ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-laila alfitana al-kathira allati wasafaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga fitintunu da yawa cikin wannan dare wanda yake sifanta su fitintunu, yake cewa ka annaha qita'ul layli al-aswad al-muzlim, kamar yankin wani dare baki mai duhu. Liza, saboda haka, arada nabi sallallahu alaihi wasallam an yuqiza nisa'ahu, annabi sallallahu yake so ya tayar da matansa ridwanullahi alaihinna, yadda Allah ta tabbata gare su, li yusallina lillahi, dan su yi sallah saboda Allah jalla wa ala, wanda ya ɗaukaka ya girmama. Sun maƙala, sannan sai ya ce shi annabi sallallahu alaihi wasallam, farubba kasiyatin fi dunya, za a iya samun wata mace cikin tufa a duniya, ariyatin fil akhirah, amma tsirara kuma a lahira. Wa zakara al-hafiz Ibn Hajar, al-hafiz Ibn Hajar ya ambata rahimahullahu ta'ala, Allah wanda ya ɗauka masa rahama, ya ambata a qawalan kathira, maganganu da dama, fi tafsiri hadhihi al-kalima al-akhira, wajen fassara wannan kalmar ta ƙarshe da ya ce farubba kasiyatin fid dunya ariyatin fil akhirah. Faqala, sai ya ce rubba kasiyatin fid dunya wa hiya ariyatun, ay talbasu libasan dayiqan aw thiyaban shaffafa. Ma'ana, inji shi malam yana fassara kalmar, ya ce za a iya samu tana cikin tufa a duniya, wa hiya ariya, alhali kuma ga tana cikin tufa amma tsirara take. Ma'ana ya ce ai talbasu libasan dayiqan, ta sa matsatsin tufa, ta sa matsatsin tufa da tufan a jikinta, ta sa tufa amma a tsirara take. A wasu yaban shaffafa, ko kuma ta sa tufa mai shara-shara wanda yake nuna jikinta, ai dai ta sa kaya ko, to amma tsirara kuma take. Tuzhiru hadhihi thiyab aurataha, wannan tufafin sai zama sun bayyana al'auratata. Imma li daqiha, ko dai saboda matsi kunci da tufafin suke da shi, wa imma li shafafiyatiha, Ko kuma a saboda shara-sharan tufar. Yuzhiru Allahu jalla wa ala aurataha fil akhirah, sai Allah ya bayyana al'aurata a lahira, jaza'an wifaqa, sakamako mai dacewa, li izhariha aurataha, saboda bayyana al'aurata da ta yi fi duniya, a duniya, in lam tatub ila Allah azza wa jalla, idan bata tuba zuwa ga Allah ba wanda ya buwa ya ɗaukaka. Wa antum ta'lamuna al-haditha as-sahiha, malai ce kuma ku ai kun san hadisi sahihi allazi rawahu Muslim, wanda Muslim ya rawaito shi, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle shi annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, sinfani, wasu abubuwa nau'i biyu, min ahalin nar, na ‘yan wuta, lam arahuma, ban gansu ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce qaumun, wasu mutane, ma'ahum siyatun, da bulala a hannunsu, ka aznabil baqar, kamar jelar shanu. Albaqar, kalmar albaqar jam'i ne na albaqara. Kun gane? Jam'i ne, kamar ka ce ne abin nan Shajar, ko a ce shajara, a ce shajar, ko a ce ashjar, ko kamar haka, kamar abin nan alkalima, kuma a ce kalim, ko a ce kalimat, ko jam'i ne kashi biyu.
Shajar.
Sai ce ban gansu ba, ce wasu mutane da suke riƙe da bulalai ka aznabil bakar, kamar jelar shanu, yadribuna bihan nas, suna dukan mutane da waɗannan bulalai. To la'alla ba ko ina wannan abin ya game a duniya ba, ya zama a ko ina ake yi ba. Ko a iya yiwa a wasu yankunan na duniya a yi su, wasu riƙe bulalan, imma dai ko dai ɗan ɓangaren mulki, ko saboda ai a baya an samu akan mulkin gargajiya, ko da dogarai suke tafe da bulalai, hatta haraji ma da bulala ake bin mutane akan maganar haraji. Ko na ga kana ɗan abin da shauɗa ma a ce ka biya haraji, ko lokacin ina koyar ɗinki a Sabon Gari, can layin Weatherhead, ai shagonmu da muke abin nan harkar ɗinki shine charge office na shi mai unguwa, wani mai unguwa da ake ce masa Bashari. Idan mutum bai biya haraji ba, sai a kawo shi shagon, sai a kulle. Mu ma ranar ba aiki, sai dai mu zauna a waje. A shagon za a dinga kulle mutane, sai an zo an fanshe su sun biya haraji, a rubuta takarda an ba su. Amma mu 'yan shagon ba ma biya. Ai shagon mu ne charge office, mu ma samu alfarma, ba za mu biya ba, sai a tsallake mu. To da ana abin da ɗan haraji ko? To a irin waɗannan abubuwa akwai abubuwan da suka faru a can baya babu su. To annabi sassan ya ce bai ga irin wannan abun ba. Wani sa'un kasiyatun ariyatun, da mata waɗanda suke ɗauke da sifa guda biyu, ko waɗanda suke ainihin sifofin waɗanda suke kishiyoyin juna, da a haka in an faɗa sai ka ji kamar ba sa haɗu guri ɗaya ba, sai kuma a zahiri gashi sun haɗu, ko ga su da tufa kuma tsirara. Mumilatun ma'ilatun, mumilatun masu abinan ko jan hankalin mutane, ma'ilatun su kansu sun, ko kuma a'a masu bin ba daidai ba, sun karkace sun bar hanyar da ba daidai ba, kuma suna karkatar da wasu matan su ma su bi hanyar da ba daidai ba. Domin magana akan mata ake yi, da ya ce ariyatun mumilatun ma'ilatun, masu abin nan karkatattu, masu karkatar da wasu kuma su kansu karkatattu. Ma'ana sun karkace sun bar hanyar ƙwarai kuma suna karkatar da wasu matan ga barin hanyar ƙwarai. Ko galibi abin da yake na barna ai ya fi yaɗuwa, ya fi saurin shiga fiye da abin da yake wanda yake na alheri. Ko wanda muke magana da su akan abin da ya shafi irin tufa da yake nuna tsaraici. Garin Port Harcourt, idan Turai sun yi wata tufa da mace za ta sa wanda yake nuna tsaraici, to sai yan Port Harcourt sai sun fara sa shi kafin ƙasashen Inyamurai su sa, domin suna ɗaukar Inyamurai ƙauyawa marasa wayewa, to su suke fara yi wannan ɓarnar kafin ɓangaren Inyamuran su kuma su zo su kama yi. Akwai wani wando da mata suke sawa, net ne, Kamar abin nan raga ta mai kamun kifi. Haka wandan yake. Dama kawai hakan wanda wannan gida gidan kawai haka suke ake sa shi. Sai a sa ɗan wani abu kaɗan daga ciki, sauran kuma jikin a waje. To sai da suka fara sashi kafin inyamurai su zo su fara sawa. Su gani suke ma wata burgewa ce, su ne wayayyu akan wasu. To Allah ya shiryar. To in wasu suka ga wannan barnar sai su kuma sai zama sun ja hankalinsu sai su yi. Allah ya kiyaye. Ru'usuhunna, kawukan su, ka asnimatil bukhti alma'ila, kamar tozan raƙuma, tozan da ya karkace na raƙumi daga gadon bayansa. To kamar wannan tozan da ya karkace haka kawunan su suke. Yanzu ka kama lissafe-lissafen irin wannan, mata nawa za ka gani da irin wannan abu? An bar kai ya zama shim, an yi wani abu, an ɗaɗɗaura masa wani abu, an ya zama ka san ba iyakan ba ne wannan. Ko an sa masa wani abu, to amma wannan abun kaga ashe laifi ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulna aljannata, ba za su shiga aljanna ba masu irin wannan sifar. Duk idan an faɗi irin wannan to kuma ana magana akan tuba, an tuba shikenan magana ta wuce. Wala yajidna rihaha, kuma ba za su jiyo ma ƙanshin aljannar ba. Wa inna rihaha, kuma lalle ƙanshin aljanna, la yujadu, ana samun sa, min masirati kaza wa kaza, tafiyar kaza da kaza. Kun gane? Na shekaru kenan. Wa hunaka qaulun akhar, mala ya ce akwai wata magana daban. Rubba kasiyatin fid dunya bin ni'am, za a iya samu da yawa wasu matan a duniya sun tufata da ni'imomi, wa hiya ariyatun an shukurin mun'im, amma kuma ba sa yi wa shi mai ni'imtarwar godiya ta hanyar yi masa ibada kenan. Tabaraka wa ta'ala, wanda ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka. Kaga ai a lahira kuma wanda bai yi abin da ya kamata yi ba, ai ba za a ce kuma ya je ya shiga aljanna kai tsaye. Wa hunaka man yaqul, kuma a cikin masu fassara akwai mai cewa rubba kasiyatin fid dunya bi thiyabi li'inaha, za a iya samu da yawa wata ta zama ta tufata da tufa a duniya saboda wadata ta, walakinaha ariyatun min thiyabi yawm al-qiyama, sai dai ranar alkiyama kuma tana nan tsirara babu tufa a jikinta, litajarrudiha fi dunya min al-amali salih, saboda a duniya ta zama tsirara ga barin aikin alheri, kyakkyawan aiki ba ta yi, allazi tuksi bi fadlihi, tuksa bi fadlihi inda Allah fil akhirah, wanda zai zama an tufatar da ita da shi wannan aikin kyakkyawa a gurin Allah ranar alkiyama, to bata yi shi ba. Kuna jin fassarorin ne. Allah ya ce nas'alullah, muna roƙon Allah, an yastura nisa'ana, ya sitirta matanmu, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Innahu waliyyu dhalik, domin shine majibincin hakan, wa maulahu, mu majibincin al'amarin haka. Wa fil hadith alladhi rawahu Muslim, a hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito, min hadisi Abdullah ibn Amr ibn al-As, daga hadisin Abdullah dan Amr dan al-As radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce nada munadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai kiran sallah ko mai yekuwa na manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yayi yekuwa ko yayi kiran sallah, ya ce as-salata jami'a, as-salata jami'a, ma'ana mai tattara mutane ita ce sallah, ma'ana a matsota, a matso ga sallar. Wa idza nada al-munadi bi hadha an-nida, idan mai yin yekuwa ko mai kiran sallah da ya kiran sallah da irin wannan lafazin, ya ce as-salata jami'a, ya'lamu ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, to sahabban manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi suna sanin anna amran qad waqa, lalle wani al'amari ya faru. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuma lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yuridu an yukhbira bi shay'in qad tamma, yana so ya ba da labari akan wani abu wanda ya kammala, au bi tashri'i qad nazal, ko kuma yana so ya ba da labarin shar'anta wani abu wanda ya sauka. Ya qulu Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu, Abdullahi dan Amr Allah ya shi yana cewa fajta ma'ana, sai muka taru, Bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma saboda gayyatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce bi abi huwa wa ummi, ma'ana babana da babata su zama fansa. Yadda al'amari yake, innahu lam yakun nabiyyun qabli, babu wani annabi da ya kasance kafina, illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Face ya zama wannan haƙƙi ne a kansa ya nuna wa al'umma tasa abin da yake ya san cewa alkhairi ne shi gare su. Wa yunzirahum, kuma ya musu gargaɗi na me sharra ma ya'lamuhu lahum, sharrin abin da ya san shi gare su cewa sharri ne gare su. Wa inna ummatakum hadhihi, kuma lalle wannan al'ummar taku, ju'ila aqibatuha fi awwaliha, an sanya kyawun al'amarinta ya zama a farkonta. Kuna ganewa?
Nan malam, ko kuskuren ruwa ne da ya sa afiyatu ha.
Eh?
Nan da ya sa afiyatu fi
To. To. To, haka ne. Ju'ila afiyatuha fi awwaliha, kwanciyar hankalinsu, zaman lafiyarsu an sa a farkonsu ne. Kuna ganewa? Matsalolin kuma an sa a ƙarshen su kenan. Shine abin akasi. Fa khairul quruni qarnun nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fiyayyen abin da yake na karnuka, karni an ce shekara 100 ake cewa karni. To shine karni na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ana fiyayyen zamani shine zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa a ciki. Thumma alladhi yalihi, sannan daga baya kuma wanda yake biye da shi. Thumma alladhi yalihi, sannan daga baya wanda yake biye da shi. Wasa yusibu akhiraha bala'un, shikenan khalas. Jarrabawa zai shafi ƙarshen al'ummar. Wa umurun, da wasu al'amura tunkiruna da za ku ga kuna ganin cewa ba daidai ba ne kuwa na abubuwa. To haka za a yi ta samu. Yanzu sai a zo a samu da can ba a san qutta'u tariq musulmai ba. Kafin musulunci aka san qutta'u tariq, da musulunci ya fara ƙarfi wasu suka shiga musulunci, qutta'u tariq suka ci gaba, sai aka dinga kai hare-hare kansu. Su ma sai suka ga cewa to wannan hanya fa ba wadda za ta bulle da su bace, sai suka dawo kan hanya. Ko to amma yanzu wai qutta'u tariq kuma sai ka samu wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma wai qati'u tariq. Ko Annabi Allah subhanahu wataala yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kaga ai shi sallan ma ba daidai suke yin ta ba kenan. Tunda da suna yin ta daidai ai za ta hana su waɗannan abubuwan. Ya zama imaninsa yayi ƙarfin da ba za su iya aikata waɗannan abubuwan ba. Ko? Sannan ga can wasu hadisai shi ma la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Ko imanin yana ta zama kamar babu shi tunda ana ta cikin waɗannan ɓarnar. Ai imanin ƙarfinsa ne yake sa mutum ya zama ba zai yi wani abu da ya shafi irin wannan abun ba. Ba za su haɗu da imanin nasa ba. To Allah ya tsare mu. Wata ji'u fitnatun, fitina za ta zo, fayuraqqiqu ba'daha ba'dan, sai ya zama sashin su ne ke sauƙaƙe sashi. Ma'ana wata fitinar ta zo sai wata gagaruma ta zo, sai ta nuna muku wadda ta zo kuka ganta ta baya ai sassauƙa ce ma. Allah ya kare mu. Mala ya ce ma'ana zalika, ma'anar hakan annahu qad taqa'ul fitnatu al'azima, ya ce za ta iya wa fitina katuwa ta faru, allati takhli'u alquluba, wadda za ta ciccizge zukata, ma'ana kamar ta zazzage zukata ya zama wasu abubuwa nagartattu sun fita daga ciki. Wato saibul mu'mina bizuhul, sai ta sa mumini ya zama ya samu azzuhul. Azzuhul shine mutum ya zama ya kiɗime, abin da ya kamata ya yi na kirki sai kuma ya zama ba shi yake yi ba, shine azzuhul. Ba sai mutum ya zama haka. Thumma sur'ana ma taqa'u fitnatun ukhra, sannan a gaggauce kuma sai wata fitinar daban ta sake faruwa. A asafu, wacce tafi ƙarfi, fatunsi alfitna, fatunsi Alfitnatu thaniyatu alfitnatal ula, sai fitina ta biyu sai ta mantar da fitina ta farko, saboda fitina ta farkon ta koma ta zama mai sauƙi akan ta biyu. Fa yuraqqiqu ba'daha ba'da, sai sashin su ya dinga sauƙaƙe sashi. Fa yanzuru almuslimu ila alfitnati aljadida, sai musulmi ya kalli sabuwar fitinar, ila hauliha, zuwa ga abin da ya shafi tsoratarwarta, girmanta, wa faza'atiha, da firgitarwarta, da haul da faza'a ma'anarsu ɗaya, wa basha'atiha, da muninta. Idan ya kalla, fayara annal fitnatal ula, sai ya ga cewa ai fitnar ta farko ma, allati sabaqat, wacce ta gabata, la shay'a ila jiwaril fitnati aljadida, sai ɗauka sai ga cewa ai ba komai bace ma ta farkon idan an kwatanta da wato fitina ta biyu sabuwar. Sai mala ya ce wala haula wala quwwata illa billah. La haula la qudrata wala quwwata illa billah, sai a gurin Allah. Mala ya ce tadabbar kalaman nabi sallallahu alaihi wasallam, kai tunani game da maganar manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Mu ci gaba. Wa inna ummatakum, wa inna ummatakum hadhihi, kuma lalle wannan al'umma taku, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, kwanciyar hankalinsu an sa al'umma a farkon al'ummar farkon su aka sa kwanciyar hankalin gaba ɗayan al'ummar. Wasa yusibu akhiraha bala'un, a hankula jarrabawa za ta samu ƙarshen al'ummar. Wa umurun, da wasu al'amura tunkiruna hawa za ku dinga ganin ba daidai ba ne. Wata je'o fitnatun, wata fitinar za ta zo, fa yuraqiqu ba'daha ba'da, sai sashin su ya dinga sauƙaƙe sashi, ana wadda ta zo ta biyu ta zama ta fita ɗaya ƙarfi. Wato wasu abubuwa da idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani akan abu, to a duba kar a ɗauki hanin wani abu kuma sassauƙa a ce za a yi abin da ba daidai ba. Annabi sallallahu ya hana mutum ya aske kansa wani ɓangare ya bar wani ɓangare, kuma ya ce kar mutum ya je ya zauna rabinsa a ranar rabinsa a inuwa, ko duk wani abu da zai zama matsala ga jikinsa, Annabi sallallahu ya hana mutum ya yi. Ko amma na Allah ka duba wani aski da matasa yanzu suke yi. Eh, ka rantse da Allah gidan angulu ne saman kan an yi shi ya tattashi tsaye haka kamar abin nan ɗin gauraka, tsakiyar kan gauraka ko a tsaye haka, kuma sai ga suna ci gaba da abin su, wai wannan burgewa ce. To kuma abin da zai baka mamaki, da wai da farar fata da baƙar fata a haka ake, wai wannan ado ne. Irin wannan abin ya taɓa faruwa da wani yaro, babansa ya ce masa gaskiya ba zai shiga gidansa ba sai ya je ya yi aski, wannan ba zai bar masa wannan kan a haka ya shigo masa gida ba a matsayinsa na shi mahaifinsa ne, sai dai ya je ya yi aski sannan ya zo ya shiga gida. Da ya tashi sai ya je gaya wa wani abokinsa, a ji abin da babana ya faɗa kaza kaza, ni kuma gaskiya ba zan yi aski ba. Ya ce a ka ji tunda ya ce ka je ka yi aski ka je, ce a shi ba zai yi aski ba, kawai zai ya ce kar ya shiga gidansa sai ya yi aski, to kawai zai zauna a shagonsa. Ya ce ba za a ka zama a shagona ba, amma da ka je ka yi askin tunda babanka ya ce. Ya ce ba zai yi ba, shi kawai gara ya zama sa a shago da ya je ya askin tunda da ya ce kar ya shiga gidansa sai ya aski, sai ya zauna a nan. To Allah gwani hikima, wallahi malam, ai bai ɗau wani lokaci yana zaman shagon ba sai Allah ya bar rasuwa.
La hawla wala quwwata. A wannan marhala.
A wannan yanayin sai baban sai ce ai shi ya ce ba za a shigo gidansa ba da wannan aski, saboda haka ba za a mar wanka a gidansa ba da wannan aski, sai dai idan an mar aski. To haka dai aka je aka yi masa wanka, aka zo aka binne shi.
Wallahi kwanaki ma
To bayan an samu 'yan kwanaki kaɗan, wallahi sai wannan abokin ya yi wani mafarki. Mafarkin da ya sai mafarki kan wannan kan daidai inda wannan gashin yake kawai wuta ce take ci. Wallahi sai ya kama hanya da sauri ya tafi gurin baban yaron yake cewa wallahi wani mafarki yayi mai ban tsoro. Wani irin mafarki kai mai ban tsoro? Ce wallahi abokina ne wani sai na mafarkin wai wuta tana cin nan wajen gashin. Ya ce wallahi ne ma irin mafarkin da nake nan jiya.
In ji uban.
In ji uba. Eh, mahaifinsa ya ce ni ma wallahi mafarkin da nake nan jiya irin wannan mafarkin. To la'alla kaga ya zama tabbataccen abu.
Wallahi.
Eh, to wannan ya kamata ya zama nasiha da wa'azi.
Shi wanda wannan abin ya faru da shi shine yake an gayyatar saukar karatun Alkur'ani, yake wannan maganar, yake cewa ga abin da ya faru. Saboda haka yana jan hankalin matasa akan wasu abubuwa wanda suke barna ne. An aka ji hankalinsu aka ce su daina, to su haƙura su daina. Ka ce irin wannan abin ya faru.
Wallahi wani ne da muke tare da shi. To akwai baban wanda ya rasu. Lokacin da ɗan ya zo zai wannan, zai taya shi wajejen zuba mai ruwa ya wanke baban. Shi ma kan yaron irin haka yake. Ya ci kukuɗi shi ne bayan an gama Kiran wankan da wannan da baban yaron ya rasu, sai daga bashi wancan ya janyo shi ya ce yanzu misali kamar kan nan naka, ka tabbatar yanzu idan Allah ya karɓi ranka da wannan kan yanayin ka haka za ka yi ka abin ne.
wankan.
Wannan yanzu wannan al'adar musulmi ce ko ta kiristanci ce? Yaron ya shiru.
Ai ba zai ba da amsa ba.
Ya ce ta Allah ta inda ba lokacin da ba ta iya kasancewa.
Ai ba shi da amsa.
Ce ni ina nasihar ka, wannan kan naka ka je ka aske shi. Wannan askin ba na musulunci ba ne. Shi ma kan yaron cikin kuɗi kuma ƴan yayan sun ƙi wa yaron magana. Gashi kuma baban yaron ya rasu lokacin dama yana tsawatar mai akan ya daina yin wannan askin.
Wannan askin, eh.
Ya ce to ka ga yadda rayuwa ta kasance ga mahaifinka, ya kamata ka je ka yi wa kanka faɗa ka aske wannan kan naka.
Kuma ba a shekaru mutuwa take ba.
aski bane.
A'a. Yara ƙanana nawa ne?
Wallahi mutum ne yake gaya mani wannan. Shi ne da yaron lokacin ya shiga taitayinsa ya ga burgici, bayan ana zama makoki ya samu ya tafi ya je akan a cire mai wannan gashin. Allah ya kama da sai ta shige shi.
Eh, to ai Allah ya taimake shi ma da ya karɓi nasihar.
Da yawa malam kalle-kalle ne. Da wannan yan bal ɗin.
Da Wallahi.
Za ga wani ɗan bal yayi wani abu.
Shikenan.
Su ma sai su fara ya fara. Ko wani mawaki ne daga mawaƙan nan na
Kaji kuma wasu ne wai abin kwaikwayo waɗannan mutane.
An bar gemu kamar na ahli sunna, amma wallahi da arne suke koyi.
Da abin da suke koyi yawanci wasu.
Za a ga gemu sosai, amma wallahi na wani ɗan rawa ne.
Kalar su ɗaya.
Kaga ai asara ce.
Wallahi.
Ba wai sunna suke koyi.
Asara ce. Asara ce.
Ni da na ga wanda gemu na ɗauka ahlus sunna ne. Kawai wani abu ko a wala ne ko me zai na ga ya cire wani ya ci kawai na ga kan nashi irin wannan gashi.
Insha Allah.
Wallahi da kamalar sa malami kawai da wani iri.
Ashe kamar babu ita.
Wallahi
To Allah ya shirya. Wata je fitnatu. Fitina za ta zo, fa yaqulul mu'min, sai mu'mini ya ce hadhihi muhlikati. Wannan mai halaka ni ce, ma'ana ba za ta bari in ci gaba da rayuwa ba.
Sun faɗi lokaci ne.
Thumma tankashifu, sannan sai fitinar ta yaye. Wata je fitna, kuma sai fitinar ta zo dai. Fa yaqulul mu'min hadhihi hadhihi, mu'min ya ce wannan wannan, ma'ana yana maimaita irin wancan abin da baya. Ai hadhihi muhlakati, hadhihi muhlakati, ma'ana ya dinga cewa wannan ce mai halaka ni, ma'ana ba zan ci gaba da rayuwa ba. Faman ahabba an yuzahzaha anin nar, wanda yake so a nesanta shi da wuta, wa yadkhul aljanna, kuma ya shiga aljanna, falta'tihi maniyatuhu, to mutuwa ta sa ta zo gare shi, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, alhali yana ba da gaskiya da Allah da kuma ranar lahira. Wal ya'ti ila nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, kuma yayi wa mutane irin abin da yake so mutane su yi masa. Ya qulu Allahu jalla wa ala, ashe sa Bahaushe yake cewa aniyar ka tabika. Ah, to idan aniyar ta kirki ce, kai mai abin damuwa? Ai ba za ka ji komai ba. Aniyar ka, ma'ana abin da kake niyya, to irin wannan abin idan alkhairi ne ya zama wannan abin ka same shi, idan aka si ne ka same shi, to me abin damuwa an gaya ma? To amma aka ce mutum aniyar ka tabi ka, zai ɗauka kawai ai ba an zage shi.
Mummunan wannan ba.
Ya qulu Allahu jalla wa ala, Allah wanda ya ɗaukaka ya girmama, yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka ba da gaskiya. Duk lokacin da ka ji nida'i na an kira kuma aka sa siga ta imani cewa waɗanda suka yi imani, to umarni ne ko hani kawai za a ce yi ne ko a ce bari. Kuma an gaya ma haka saboda wannan imanin a motsa ma shi ya zama shi da shi za ka yi aiki na ka karɓi wannan abun, in dai har ka yi imanin da gaske, ko ka bar wannan abin da ake so ka bari. Ya waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, cikakken jin tsoron sa. Jin tsoron Allah shine abu abin da Allah ya ce abi, a bar abin da ya ce a bari. Shikenan khalas. Wala tamutunna, Lalle ilalla hadda nuna taukid, kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimun, face kuna masu miƙa wuya a matsayin musulmai za ku mutu. Ali Imran aya ta 102. Ai fi zilli hadhihi alfitan, a ƙarƙashin waɗannan fitintunu, yajibu alaika, yana zama wajibi a kanka, an tujaddida al-imana, ka jaddada imani. Fa innal imana, lalle shi imani da kake gani, ya khalaqu, yana ratattakewa, wa yad'ufu, kuma yana yin rauni, wa yazidu wa yanqusu, kuma yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Duk imani ya sifantu da waɗannan sifofi. Mu tsaya anan ko ya jama'a, sai mu tashi kama fil hadith. To Allah ya inganta mana imanin mu, Allah ya ɗaura mu a matsayin mumunai.
Kiran kallahu, irin wa'annan masu aski.
Na'am.
Majoratin su, duk wanda ka ga yayi wannan askin, zai wahala ka same shi da kunya.
Ka same shi da To.
Da kunya.
Na'am.
Tsara ce tsagwaron ta a ransa.
Wani lokacin, malam, akwai wani ɗan sakaci da iyaye suke yi wanda kusan ɗan yi notisin akan haka. Da lokacin iyayen suna gani sai su ƙyale su. To amma irin wannan ya faru ga wani yaro da muka samu labarin abin da yake yaron kusan ɗalibi ne namu. To irin wannan ya faru, sai muka gane cewa eh lallai wani lokacin akwai matsala ta iyaye. Shi kuskure ya yi abin da ba daidai ba ne ba, sai uban ya kira shi. Yake mai faɗa, yana waye waye waye, ya gama mai faɗa. Wallahi malam, da ya tashi yaron ya tafi yake cewa wallahi shi zai janye mai tallafi ma. Zai janye tallafi da yake ba da a gida.
Yake ba baban.
Yake ba da, eh, zai janye. Da za a zo ana gaggaya mai yana magana.
Allah sarki.
Yake wato kuma lokacin yana kiran shi ya ce mai kawo kaza ko a yi kaza ko kawo kaza, yana roƙon shi irin haka. To kuma dan haka da ya kira shi ya mai wannan maganganun da fadace-fadace, Ana mai haka ma shi zai janye tallafin da yake ba da.
Ya mai nasiha. Allah sarki. Ya je ya tallabe shi, Allah zai ƙyale baban nasa.